Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Maza da Mulki, wanda marubuciya Fatima Isa ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kafin ya ƙarasa maganar ya cije lips ɗin shi ya girgiza kai, saboda shi kaɗai ya san muguntar da zai shuka mata. A wannan lokacin ne ya yi fakin a guest house ɗin shi inda ya tanada domin ajiye 'yan matan shi. Wata kyakkyawar mace na gani zaune kan bed ta buga uban tagumi sai tunani take. Sanye take cikin kayan bacci ta baza gashin kanta a baya, da ka ganta ka ga cikakkiyar bafulatana. Duk bayan wani lokaci takan ɗaga kanta ta duba agogon da ke manne a ɗakin. Ƙofar ɗakin da aka banko ne ya sa ta saurin ɗaga kanta. Tsawar da ta daka mata ne ya sa ta tsayawa cak. Dakata, daga ina kike a wannan lokacin? Yanzu Zaitun a wannan lokacin za ki dinga dawowa gida? Ki duba time ki ga ƙarfe nawa? Ido ta ɗaga ta duba agogo ta ga ƙarfe 12:05. Ta wani yatsune fuska ta nufi kan gado ta zauna ko a jikinta. Magana nake miki, kika maida ni 'yar iska tsaye tana magana. To mommy, me kike so na ce miki? Ai dai kin san ba ɓata zan yi ba because ni ba yarinya ba ce. Ko kina son na zauna a gida kina kallo na ne? Shiru mahaifiyar ta ta saki baki tana kallon ɗiyarta saboda inda sabo ta saba da halinta. Cikin sanyin murya ta zauna kan gado kusa da Zaitun ta ce, "Please Zaitun, listen to me. Ni mahaifiyarki ce, ba zan so duk wani abun da zai kawo matsala a rayuwarki ba. Burina bai wuce ki zama ɗiya kamar sauran yara ba. A koda yaushe ina miki addu'a Allah ya kare ki a duk inda kike. Ina so ki zama mai tsoron Allah saboda wannan ba rayuwa ba ce." Oh God, mommy, you will never understand me. I'm telling you ni ba yarinya ba ce. Don haka ki bar ni na yi rayuwata yadda nake so. Yanzu ni kike gaya wannan maganar Zaitun? Ina guje miki ranar da za ki yi nadama ne. Ba ta ƙara yi wa mahaifiyar tata magana ba, sai dai tsakin da ta buga ta finciki towel ɗin da ke kan miro ta nufi toilet. Momi kasa magana ta sai dai hawaye da ke bin fuskarta. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta nufi ƙofar fita. A falon Gimbiya ta ci karo da Hindu tana tsaye tana sallah. Momi ta girgiza kai saboda ta san Gimbiya ta ja ta zuwa yawo. Shi ya sa ba ta samu damar yin sallah ba. Sai yanzu cikin shashshekar kuka ta nufi ɗakin Mai Martaba. Mai Martaba Turaki zaune yake kan sallaya yana lazumi. Ƙofar da aka turo ne ya sa shi saurin ɗaga kanshi. Yana ganin ta ya gane akwai matsala. Tsayawa ya yi da lazumin saboda yanda ya ganta. Da sauri ya ce, "To me ya faru? Ke da wa kuma?" Hawayen idonta ta ƙara matsowa ta ce, "Mai Martaba, ka san damuwata. A kullum matsalata ba ta wuce a kan Zaitun. Burina bai wuce ta zama ɗiya kamar sauran yara ba. Mai Martaba, kana sane da duk irin wulaƙancin da take shuka wa mutane a cikin garin nan. Amma ka zuba ido kana kallo. Dakata." Mai Martaba ya faɗi bayan ya ɗaga wa matarsa hannu. Cike da fushi ya ce, Mai Martaba ran shi ya matuƙar ɓaci, cikin zafin zuciya ya ɗaga mata hannu tare da faɗin, "Please Bahijja, ki min shiru. Ba na son na ji komai daga gare ki. Saboda so nawa zan gaya miki, kar ki ƙara faɗin wani abu a kan ‘yarki. Bahijja, ban san me yake damunta ba. Ke kullum kamar ba ke kika haifi yarinyar nan ba. Kin ɗaura mata karan tsana, babba da ke amma kin saka ma yarinya ido ko motsi ta yi a kan idonki. Haba don Allah, to ki shafa mata lafiya." Mamaki ya hana ta bari ta ƙarasa. Ta tari numfashin shi. "Amma Mai Martaba, dakata, ban gama magana ba. Shekara ta nawa ina neman haihuwa ban samu ba sai yanzu. To ki sani zan iya komai akan farin cikin ‘yata. Rashin son da kike nuna mata ko ‘yar uwarki bata nuna mata shi ba, ta ɗauke ta kamar ita ta haife ta." Mai Martaba yana magana ne cikin faɗa yayin da ta kasa magana sai hawayen da ke bin fuskarta na takaici. Cikin sanyin murya ta furta, "Allah ya huci ran Mai Martaba, ka yi haƙuri. Ina ji a raina na fi ka son Zaitun, A kullum ina mata addu'ar zama ɗiya ta gari kamar kowa, sai dai kash, mai martaba duk kana da labarin abin da take cikin garin nan. Ta matsawa talakawanta, da zarar ta fita jama'ar gari tsoronta suke. Haba mai martaba, shi kenan sai mu sa mata ido duniya ta zage mu? Ke duniya za ta zaga, ni kam ba mai zagi na saboda ban ga abin da ‘yata ke yi ba. Don haka ki tashi ki koma ɗakinki kafin ki sa ni ciwon zuciya. Cikin ban mamaki ta miƙe, duk da abin ba sabo ba ne a wajenta ba, saboda a kullum in dai za ta kawo mai martaba ƙarar Zaitun to a ranar sai sun yi faɗa. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Haka ta koma ɗakinta zuciyarta cike da baƙin ciki da ƙunar zuciya.
Washegari. Wata mata ce na ga ta turo ƙofar ɗakin Gimbiya Zaitun, baƙa ce sannan tana da ɗan faɗin fuska. Tana da jiki, da alama ita ma matar gidan ce. Kai tsaye ta nufi bedroom ɗin Zaitun. Kwance take kan bed ɗinta yayin da ta ɗaura ƙafa ɗaya bisa ɗaya, ga phone ɗinta riƙe a hannunta tana dannawa. Tana ganin matar ta iso ta tashi cikin murna haɗi da murmushi. Kasancewar Gimbiya Zaitun ba dariya take yi ba, idan ko har ta yi dariya to ta mugunta ce. Adda, sannu da zuwa. Shi ne ba za ki bari in zo da kaina na gaida ki ba sai kin zo da kanki? Haba dai ta hannun dama na, ai ke sarauniya ce, zan iya miki komai don ganin farin cikinki, saboda ni ban haihu da mahaifinki ba amma ina ji a jikina kamar ni na haife ki. Zan iya miki komai a rayuwa. Na sani Adda, but Adda, I don't know what is happened to my mother because he hate me so much. Ba ta son ganin farin ciki na, ta fi son a kullum in dinga sakarwa talakawa fuska su raina ni. Da na fara abu za ki ga ta fara min wa'azi. Murmushi Adda ta yi ta dafa kanta ta sauke numfashi ta ce, My daughter, kar ki damu. Ina tare da ke, ki daina damuwa. Kin san ke ma dole Bahijja ta so talakawa don kuwa su suka haife ta. Kin ga ko babu yanda za a yi ta ki talaka. So don haka shawarar da zan baki, babu ruwanki da wa'azin da ki ci gaba da harkarki. Dama ‘yan kuɗi na kawo miki, na san baki da kuɗi a hannunki, so ga 150,000. Ki riƙe kafin a kawo min kuɗi. Wow Adda, thank you so much. Shi yasa nake ƙara son ki. Bari ki ga in kira Anum ta zo yanzun. Wayarta ta ɗauko ta danna lambar Anum. Duk abin da mom ɗinta na tsaye ita da Hindu suna jin su. Hawaye ne ya fara bin fuskarta, cikin sanyin murya ta furta. Shi kenan haka zan dinga yi ma ɗiyata tarbiyya wata na rusawa, tana lalata min tarbiyyar ‘ya. Cikin tausayawa Hindi ta ce, kar ki damu ranki ya daɗe, akwai Allah. Da sauri ta ɗago kai saboda ta yi tunani a zuciyarta take magana. Hannunta Hindi ta kama suka nufi ɗakinta. A hankali Hindi ta kama hannunta ta zaunar da ita kan kujerar da ke make a katafaren falon da zaune take amma bata san me ke mata daɗi ba. Hawaye ne ke bin fuskarta ko ta ina. Bayan Hindi ta zauna kusa da ƙafarta, a hankali ta sa hannu tana goge mata hawayen da ke fita a fuskarta. Cikin sanyin murya ta fara bata baki. Ranki ya daɗe. Allah ya huci zuciyarki, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu abin da Adda Dija ke so ta ɗaura Gimbiya a kai, insha Allahu Allah ba zai bata sa'a ba. Kar ki manta kin dogara da Allah a koda yaushe. Shi kike kawai kukanki, don haka ina mai maki albishir. Gimbiya sai ta zamo ɗiya kamar yadda kike so ki ganta.
Kai ya Hindu, ai Hausawa sun ce ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi ba sai ya bushe ba. Zaitun idonta yanzu ya buɗe, ba ta tunanin komai sai yadda za ta cutar wa talakawa. Hindu, ina nadamar da Zaitun ta zamo ‘ya. Kash, ranki ya daɗe, kar ki faɗa hakan, ke fa musulma ce. Kin san ƙaddara mai kyau da mara kyau, ki gode wa Allah ma a hakan. Mom kasa magana ta ƙara yi, sai dai ido da ta ƙura wa Hindu tana kallon ta, cikin zuciyarta take cewa, o Allah, ina ma a ce Hindu ita ce ɗiyata, ɗiyar da duk uwa ta gari take fata ta haifa. Ɗiya kamar Hindu, Allah na gode maka. Dama a kullum idan suka zauna da Hindu to tunanin da za ta yi ta yi kenan har su rabu, tana ƙara son Hindu a zuciyarta. A koda yaushe. Duk abin nan da suke yi Mairo na bakin ƙofa laɓe tana jin su. Direct ɗakin Adda ta nufa, duk ta faɗa mata abin da suka tattauna. Har da su ƙari don miya ta yi daɗi. Bayan fitar Mairo, Adda ta ɗauko wayarta ta danna wata lambar wanda ni kaina ban kula da sunan da yake jikin lambar ba. Sai da ta yi ringing har tana shirin katsewa kafin aka yi picking. Daga can ɓangaren aka yi magana. Hello uwar gida a gidan sarki.
An buga da ke an bar ki, wane mutum ya ja da ke ya kwana ƙiyama. Ai ko sarkin da yake ado sai kin zamo ke ɗaya a gidan. Sai wannan 'yar talakawan ta kwashi tsiyarta ta koma ƙauye in dai mu ne. Ƙawa ko in ce 'yar uwata, wallahi shi yasa nake son ki. Ai in ta san wata bata san wata ba. Ai so nake Zaitun ta ɗauko musu abin kunyar da duk duniya sai ta tsane su. Kai ba ma mai martaba kawai ba. Kin ga daga nan ita har uwar zai kora. Shi kenan gida ya zama nawa. Wannan magana haka take ai, maybe ma daga wannan baƙin cikin ya faɗi ya mutu shi kenan sun yi asara. Wallahi. Don kuwa iyakata da shi ta kaba yanzu dai ina so ki ƙara ja ma Anum kunne. Kar ta kuskura ta nuna wa Zaitun ba irin halinsu ɗaya ba. Saboda wallahi ina so ta zamo mujiya a cikin jama'a. Kar ki samu damuwa yaya, an yi komai an gama. Yauwa haka nake so, to sai an jima. Bata tsaya ba ta amsa ba ta yi hanging wayar. Kwance yake cikin swimming pool yayin da hannayen shi duka ya fiddo su a waje. Kanshi a ɗage yake sama yayin da idanuwan shi ke rufe. Wasu matsiyatan motoci ne aka yi parking ɗinsu wanda sun sha bamban da na ranar, don kuwa kowannensu ni dai a fim kawai na taɓa ganin su. Cikin isa aka buɗe mata ƙofa, sai da ta ɗauki wani lokaci kafin ta fito. Yau sanye take da black gown, ta yi mata matuƙar kyau. A hankali ta wani duƙa bayan shi, hannunta ta ɗauka tana ɗan danna mishi hannuwan shi. Ji yake wani abu na shigar shi mai daɗi. Da sauri ya finciko ta ta faɗa cikin swimming pool ɗin, idanuwan shi na rufe. Bai buɗe su ba ya haɗa bakin shi da nata. A hankali yake furta, "Thank you my sweetheart, thank you so much. Finally you came, I'm very happy today." Maganar shi ta tsaya ne saboda buɗe idanun shi da ya yi gaba ɗaya cak ya tsaya don ganin ba Gimbiya Zaitun ba ce a gaban shi. Cikin rawar murya ya iya furta, "Zee, what are you doing?" Cikin salo ta ƙara tallafo fuskar shi ta ce, "Why? It is me your baby, ko ka manta da ni ne?" Kasa magana ya yi sai dai hannun shi da ya sa ya dafe kanshi yayin da idanuwan shi ke rufe. Shafa shi ɗin da take ne ya sa shi saurin ture ta ya fito daga cikin swimming pool ɗin. Direct wajen inda aka aje towel ya nufa. Ya ɗauki ɗaya daga ciki yana goge jikin shi, sanye yake daga shi sai ɗan guntun wando, duk wani abu da ke jikin shi ana ganin sa. Cikin salon 'yan duniya ta biyo shi da wasanni wanda har sai da ya biye mata. After one week. Mom ce zaune gaban mai martaba tana ta faman magiya ya taimaka ya sa Zaitun kafin ta koma China ta je Yola ta ɗan yi kwana 2 ta gaida kakanninta saboda rabonta da zuwa tun kafin ta tafi makaranta a China. Ta san ba wanda zai sa Zaitun ta je Yola sai mai martaba kawai, shi yasa take magiya ya yi mata magana. Shi kenan Bahijja, zan yi mata magana. Ai ba zan hana ta zuwa wajen 'yan uwanki ba. Ai ba ni kaɗai na haife ta ba. Dama faɗan da kika ji ina miki saboda kyararta da kike ne. But don't worry, I will do anything for you. Bari ta dawo sai ta wuce jibi. Yauwa mai martaba, na gode, sai dai ina neman alfarma. Ta me? Mai martaba ya faɗa a gajarce. Dama mai martaba ina so idan za ta tafi don Allah kada a haɗa ta da kowa. A bar ta su tafi daga ita sai Hindu. Mai martaba ya ɗan jim kafin ya ɗan kaɗa kanshi ya ce, to shikenan, idan hakan kike so sai su tafi da Hindu. Idan ya so sai in kira amini na ya aiki direban shi ya ɗauke su ya kai su ƙauyen. Ta yi kwana 2n. To mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya, na gode. Mai martaba ya amsa da to, haka suka ci gaba da firarsu mai cike da so da ƙauna. Blue House. Gimbiya Fida zaune take ita da Anum ba su san wainar da mai martaba da Mom ke toyawa ba. Dukkaninsu fuskokinsu daɗe suke da glass sai wani shan ƙamshi suke. Yayin da Hindu ta haɗa ido da Gimbiya sai ta ji takaici a zuciyarta. Ita ko Mairo ko a jikinta. Anum ta sa hannu kenan za ta ɗauko wata kwalba a cikin jakarta, muryar shi ta daki dodon kunnenta. Sannunku ‘yan mata. Kun san Hausawa sun ce masoyi baya fushi, so I'm back again. Anum ce ta kwashe da dariya yayin da Gimbiya ko inda yake bata kalla ba. Ballantana ta san da mutum a wajen. Wayarta kawai take dannawa cikin gadara Anum ta fara jefa mishi magana. Wow, dogon gaye, so you are back again? Baka gaji da a gaya maka maganar da ake faɗa maka ba kenan. Harara ya watsa mata ya ce, hey stop, I'm not talking to you. Yana rufe baki cikin siga irin ta 'yan duniya kawai ya faɗi gaban Gimbiya. Abin mamaki duk jama'ar da ke wajen sai da suka juyo kallon su. Don kuwa kowa abin mamaki ya bashi a ce kamar Affan Khalil Yana roƙon mace ta so shi. Gaskiya ne, gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Glass ɗin da ke idonta ta cire, cikin murmushin mugunta ta ƙura mishi idon tana ƙare mishi kallo. Idonta ta lumshe tana tunanin muguntar da za ta yi mishi. Please princess, say something, I love you. Wallahi idan baki so ni ba zan iya mutuwa. Saboda ke, please. Wasu hawaye ne suka fara bin fuskar shi wanda ita ma kanta sai da ta yi mamaki. Yayin da Anum ta saki baki tana kallon shi. Cikin shu'umin murmushinta ta fara magana, duk magana ɗaya aiki ce a wajenta. Dogon gaye, you will never understand me. Look at me and look at you. Za ka ga da bambanci. So I'm warning you, stay away from me. This is my last warning. Aikin banza. Tana rufe baki ta ball da tebul ɗin da ke wajen wanda har sai da ya buge shi, ta juya ta harari su Hindu, da sauri suka take mata baya. Duk abin Anum kasa magana ta sai bin shi take da kallo. Tana sa ƙafa za ta fita duk jama'ar da ke wajen suka ɗauki ihu. Sai Gimbiya, wow, Allah ya ja da ran masarautar Katsina taku ce. Murmushi ta saki mai cike da jin daɗi saboda a rayuwarta tana so ta ga jama'a na ba ta girma. Tana fita da gudu mutanenta suka buɗe mata mota ta shiga da sauri, sannan sauran suka nufi tasu motar. Tana cikin mota amma tana tunanin Dogon Gaye. Ita kanta abin mamaki yake bata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.